Yawan tambaya yaya ake wankan janaba. Wannan bayanin da na yi, wannan abubuwan da na irgo shine wankan janaba. Na farko mun ce mutum zai yi niyya ko? Na biyu zai yi bismillah, ce bismillahi. Na uku zai yi tsarki ko ya wanke inda najasar ko janabar ta taba. Ya wanke hannunsa ko? Zai wanke hannayensa na fa kafin ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwala. Sannan sai ya wanke najasar. Bayan ya wanke najasar, to kar ya ci gaba da ɗiban ruwa. Wa ma lawwasahu ɗin kenan, saboda abin da hannun ya taɓa na ƙasanta. Ka ji wannan? To sai ya zo ya wanke kansa kullutun gaba ɗaya sau uku. Na biyar sai ya raba jikinsa gida biyu. Ko da na yi magana alwala ko? Sai alwala, zai yi alwala kafin ya wanke kansa uku. Na biyar kenan. Sannan sai ya wanke kullutun kan na shida, sai kuma ya raba ɓangaren damansa ya wanke na bakwai, sai ɓangaren hagunsa ya wanke na takwas, sai kuma ya koma gefe sai ya wanke ƙafafuwansa na tara kenan. In kai waɗannan duk abin da ake buƙata a shari'a na wanka kayi. Wannan idan kana da lokaci kana so ka bi abin dalla-dalla kenan. Idan kuma kana so ka yi sifatul ijza, sifar wanda idan kai ya wadatar, watakila kana sauri, watakila kar sallah ta kubuce maka, watakila kaza, to abin da za ka yi kawai ruwanka a bokiti ko ruwanka a buta kawai ka watsa da bayan ka yi tsarki kenan. Wannan kawai ka yi tsarki ka cire wajen najasar, ka kawar da ita, sai kawai ka watsa ruwa tun daga kanka kawai yayyo ƙasa, ka diddirza ko ina da ko ina, ba maganar raba jiki gida biyu, ba maganan wanke kai sau uku, kawai ka zuba masa ruwa ka ta dirza jikinka gaba ɗaya sai ka tabbatar ko ina ya taɓa. Abinda ake buƙata, kar ka kuskura ka fita daga wankan nan akwai wurin da baka wanke ba. To wannan sifatul ijza, in kai haka ya halatta. Kun ga sifa ne guda biyu kenan ko? Allah sa kuna gane. To malam anan yace yabda.